Wannan ba tattaunawa ba ce kawai, zanga-zanga ce ta ƙarfi. Yayin da Amurka ke ja da baya, Rasha da Iran na ƙulla sabon ƙawance a idon duniya. Wanda masu sauraro, a wannan lokaci mun kawo muku cikakken abin da ya faru da kuma cikakken bayanin kowanne ɓangare a wajen tattaunawar da aka yi jiya a Rasha. Da farko, bari mu fara da kalaman shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, inda ya ce, "Za mu duk mai yiwuwa domin mu ga mun kare muradunku, wanda kuma hakan zai kare muradun dukkan al'ummomin yankin. Za mu yi hakan domin a samu tabbataccen zaman lafiya cikin gaggawa. Ina so na tabbatar muku da cewa kwanan nan na karɓi muhimman sako na diplomasiyya daga ofishin jagoran Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan ina so ku isar masa da saƙon godiyata ta musamman bisa wannan karamci. Har ila yau ina tabbatar muku a hukumance cewa Tarayyar Rasha za ta ci gaba da ƙarfafa dangantakar mu ta dogon lokaci da haɗin gwiwa da dabaru a kowanne mataki. Ina roƙon ku da ku mika masa saƙon godiyata da fatan alkhairi da kuma fatan samun zaman lafiya mai ɗaurewa." A fili yake muna ganin yadda al'ummar Iran ke nuna jarumta da jajircewa wajen kare 'yancinsu da kuma cikakken 'yancin kai. Muna kuma da kyakkyawan fatan cewa bisa wannan jajircewa da ƙudurin neman 'yanci, al'ummar Iran za su gaba da tafiya akan turban ci gaba ƙarƙashin jagorancin sabon shugabansu. Duk da cewa ana cikin mawuyacin hali, amma muna fatan cewa za ku samu zaman lafiya nan ba da jimawa ba. Sannan za mu iyakacin ƙoƙarinmu domin tabbatar da muradunku da kuma muradun dukkan al'ummomin yankin, ta yadda zaman lafiya zai zo cikin sauri. Sannan kun riga kun san matsayarmu a fili. Daga ɓangaren Iran, Abbas Araghchi ya ce, "Mai girma shugaban ƙasa, ina farin cikin sake ganin Mr. Ghalibaf a nan cikin kyakkyawan birnin Petersburg. Mai girma shugaban ƙasa, hakika na ji daɗin ganawa da kai a wannan birni mai ban sha'awa. Ina so in gode wa Minista Ghalibaf saboda saƙon ta'aziyarsa kan shahadar jagoranmu na Iran. Ina kuma godiya kan saƙon taya murna da kuka aiko mana kan zaɓen sabon jagoranmu. Hakika na zo da sakonnin gaisuwa daga jagoranmu da kuma mai girma shugaban ƙasa Dr. Pezeshkian zuwa mai girma Ghalibaf da kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Sun umarce ni in isar muku da gaisuwa mafi kyau, sannan an umarce ni a wannan tafiya da in sake jaddada cewa a wurinmu dangantakar Jamhuriyar Musulunci da Tarayyar Rasha haɗin gwiwa ne mai ƙarfin gaske, sannan kuma muna fatan za ta ci gaba a haka. An bukace ni musamman don in tabbatar a wannan ziyarar cewa dangantakar Rasha da kuma Iran a gare mu haɗin gwiwa ne na dabaru a mataki mafi girma, kuma za mu ci gaba da tafiya akan wannan turba. Babu wani abin da zai iya girgiza wannan alaka ko me zai faru a duniya. A yanzu kowa a duniya ya riga ya fahimci irin ƙarfin Iran wajen fuskantar babbar rundunar sojojin Amurka. Kuma kowa ya ga cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ƙasa ce mai tsayayyen tsarin mulki wanda ke dogara da goyon bayan jama'arta. Kamar yadda ka faɗa, yanzu dukkanin ƙasashen duniya sun fahimci ainihin ƙarfin Iran wajen tukarar babbar rundunar sojin duniya, wato Amurka. Kuma sun ga cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ƙasa ce mai tsayayyen tsarin mulki, mai ƙarfi ta fuskar jagoranci da kuma inganci, wadda ke dogara gaba ɗaya da goyon bayan al'ummarta. Haka kuma yanzu duniya ta fahimci cewa Jamhuriyar Musulunci tana da abokai masu ƙarfi kamar Rasha da kuma China, waɗanda suke tsaye tare da ita a cikin wannan lokuta masu wahala kuma suna ba ta goyon baya na musamman. Wannan ziyara ita ce ta farko da na fara zuwa wata ƙasa a hukumance tun bayan fara wannan yaƙi. Sai dai na yanke shawarar fara zuwa Rasha domin in sake sabunta da kuma ƙarfafa dangantakar diplomasiyya da ta daɗe tsakanin manyan ƙasashen guda biyu, da kuma bayar da cikakken bayani kan sababbin muhimman abubuwan da ke faruwa a yanzu. Wanda masu sauraro, wannan taro an gabatar da shi ne a ƙasar Rasha, inda Putin ya zauna yana fuskantar ministar harkokin wajen Iran Abbas Araghchi, kuma ya buɗe taron da wata magana da ta nuna wani yanayi wanda ke nuna dukkanin abin da zai biyo baya. Putin ya ce ya karɓi sako a hukumance daga babban jagoran Iran, sannan ya roƙi Araghchi da ya isar masa da saƙon godiyarsa ta musamman tare da fatan alheri da kuma zaman lafiya. Daga nan ya sake tabbatar da cewa Rasha kamar Iran tana da niyyar ci gaba da dangantakarta ta dabaru da Tehran. Wanda hakan ke nufin shugaban ƙasar Rasha da kansa, wanda babu wanda ya kai shi iko a yankin yammacin duniya, ya amince da tsarin mulki da kuma yadda siyasar Iran ta yi tafiya. Kuma abin lura ma shine ya yi hakan ne a gaban kyamarori a idon duniya, a lokacin da kowanne motsi na diplomasiyya a wannan yaƙin yake da nauyi, sannan masu sharhi suna lissafa shi daki-daki. Daga nan Putin bai tsaya a nan ba, ya zarce ka'idojin diplomasiyya, inda ya ce Rasha na ganin yadda al'ummar Iran ke yaƙi da jarumta da bajinta domin samun 'yancin kansu. Ya ce yana fatan ta hanyar dogaro da wannan jarumta.
Da sha'awar samun 'yanci, al'ummar Iran a ƙarƙashin jagorancin sabon shugabansu za su shawo kan wannan mawuyacin hali kuma zaman lafiya ya tabbata. Wanda wannan magana tashi ta wuce magana tsaka-tsaki. A fili ya nuna goyon bayansa kai tsaye ga Tehran. Putin bai yi kira ga ɓangarori biyun da su rage tashin hankali ba, kai tsaye ya karkata ga ɓangare ɗaya ne, sannan kuma ya masa fatan samun nasara. Wanda wannan matsaya ta Putin ya nuna wa Washington cewa Moscow na kallon Iran a matsayin wanda bai kamata ma a matsa mata lamba ba, balma tana kallon ta a matsayin ƙasar da ya kamata a goyi bayanta ne. Kuma magana mafi muhimmanci ta zo ne a ƙarshen jawabin Putin, inda ya ce Rasha za ta yi dukkan abin da zai amfani muradun Iran da kuma muradun dukkan al'ummomin yankin domin tabbatar da an samu zaman lafiya cikin gaggawa. Ya kara da cewa Araghchi ya san matsayin Rasha sarai. Wannan jimla tana ɗaukar ma'anoni guda biyu. Na farko, zai iya zama cikakken alkawarin goyon baya ne daga Rasha dangane da muradun Iran. Sannan kuma tana nuna wannan goyon baya yana da alaƙa da zaman lafiyar yankin. Wanda wannan ke nufin cewa Moscow tana sanya kanta a matsayin mai iko da goyon baya ga Tehran da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin Gulf a lokaci guda. Kuma a yanzu dukkanin abin da Putin ya faɗa, ko da a ce mai yiwuwa ne ko kuma wasan kwaikwayo ne, yana da aikawa da wani sako wanda za a rubuta shi a cikin tarihin diplomasiyya. Sannan wannan sako kai tsaye zai sa kowace gwamnati a yankin ta yi la'akari da shi a cikin lissafinta. Araghchi ya mayar da martani da kalamai waɗanda suka yi kama da na Putin a fakaice. Ya ce rikicin ya nuna yadda Iran ke da abokai da ƙawaye kamar tarayyar Rasha, wanda za su tsaya tare da ita a lokutan wahala. Sannan ya ce dukkan duniya a yanzu ta fahimci yadda al'ummar Iran suke ta hanyar juriyarsu da kuma jarumtakarsu. Sun iya tunkarar hare-haren Amurka kuma za su iya jurewa har su samu nasara. Daga nan ya tabbatar da cewa dangantakar Iran da Rasha tana wakiltar haɗin gwiwa na dabaru a mataki mai girma, kuma ko me zai faru, waɗannan alaƙoƙi za su ci gaba da kasancewa masu ƙarfi. Sannan wani abu da ya ɗauki hankali a wannan ziyara ta diflomasiyya, Araghchi ya sauka birnin Petersburg a cikin jirgin sama mai lamba Minab 168, wanda aka sanya masa suna domin tunawa da yaran da aka kashe a harin da aka kai wa makarantar 'yan mata a farkon harin Amurka da Isra'ila kan Iran a watan Fabrairu. Wanda wannan ba ƙaramin sako ba ne, wata alama ce ta tunawa da waɗannan yaran da aka saka ta a cikin aikin diplomasiyyar, wanda hakan ke nufin kowanne lokaci wannan jirgi ya tashi ko ya sauka, yana ɗauke da sunan waɗannan yara da suka mutu a wannan yaƙi. Sannan yana gaya wa duk wani mai sauraro, ko a cikin gida ko a waje, cewa diplomasiyyar Iran tana gudana ne a ƙarƙashin inuwar asarar da ta yi, kuma ba za su taɓa mantawa da asarar rayuka a teburin tattaunawa ba. Sunan Minab 168 yanzu zai bayyana a cikin bayanan jiragen sama tare da tarihin diplomasiyyar ganawar da Rasha ta yi alkawarin yin duk abin da zai amfani muradun Iran. A taƙaice dai, mamatan da kuma diplomasiyya suna tafiya tare. Sannan wannan ganawa ta Petersburg ta zo ne a ƙarshen makon da Araghchi ya ziyarci Oman da kuma Pakistan kafin ya isa Rasha, inda ya tattauna kan al'amuran yankin da kuma hanyoyin samun zaman lafiya. An soke shirin ganawa da wakilan Amurka a Islamabad bayan shugaban Amurka Donald Trump ya ce tayin zaman lafiyar Iran sam bai gamsar da shi ba. Tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran, wanda aka amince da shi tun ranar 6 ga watan Afrilu bayan makonni 5.5 ana fafatawa, wanda ya haifar da matsalar makamashi a duniya da ta shafi mashigin Hormuz. Har yanzu tsagaita wutar tana nan, amma tana fuskantar barazana mai tsananin gaske. Kowanne ɓangare na zargin ɗayan ɓangaren da karya yarjejeniya. Tattaunawar da aka yi a Islamabad a ranar 11 da kuma 12 ga watan Afrilu ta kare ba tare da wani ci gaba ba. Don haka a yanzu inda aka tsaya, ministan harkokin wajen Iran yana ganawa da shugaban ƙasar Rasha. Jami'an diplomasiyyar Amurka sun makale a Washington. Tsagaita wuta kuma tana nan, amma da ƙyar take numfasawa. Mashigin Hormuz kuma har yanzu yana cikin tashin hankali. Tattaunawar da ya kamata a yi a Pakistan sam bata gudana ba. Kuma a yanzu Rasha da Iran sun so duniya ta gansu a tsaye tare, kuma tabbas kowa ya ga hakan. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.